Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da ƙasashen waje. Wannan bayani da za ni yi shi, zan yi bayanin ga bisa ga dukkan 'yan Nijar 'yan kokowa. 'Yan kokowar Nijar gaba ɗaya su ne nake son in ida ma wannan saƙo da mu da kanmu. To 'yan kokowa, ina ganin kamar kuna ta wasa da damar da Allah ya baku. Daman nan da Allah ya baku wace iri ta? Ku diba 'yan kokowa mu na Nijar, ku sa ga kanku. In ban da kokowar gargajiya, in ban da kokowar gargajiya, ban san inda ɗan talaka za sarauta ba. Ban san ta hanyar da ɗan talaka zai sarauta ba in ban da ta hanyar kokowar gargajiya. Kenan 'yan kokowa ya kamata ku girmama kokowar da kuke, ku maida ta sana'a. Duk abin da kaga kana samun unhwani, to ka maida shi sana'a, sai ka ci riba tai. Kuma ku diba ku gani abin da zan gaya muku, 'yan kokowanmu, ɗiyana kuke. Abin da yasa nake gaya muku wannan, saboda kokowar nan na yi ta, na san yadda take, kuma lokacin da mun ka yi ta ba ta yi kuɗi haka ba. Abin da zan gaya muku, wallahi ita babban rantsuwa, duk abin da ka girmama sai Allah shi girmama ka cikin abin. Ku diba ku gani ɗiyana, in ban da kokowa gargajiya, ku gaya min inda ɗan talaka zai zuwa shi ka faɗa ka faɗa da shugaban ƙasa a ɗauki hoto. In ban da kokowa gargajiya, a gaya min inda ɗan talaka zai zuwa shi yi ka faɗa ka faɗa da shugaban ƙasa ko kuma sarki na ƙasa, sarkin gargajiya. Ku ji gwamnan jiha na Abiga na mi take suna Sokoto, sai shi kwashi ke shi baro wanda sai kayi watanni in dai ba wata tsaya kake ba ka zo ka gane shi. Amma dalilin mi yake zuwa? Dalilin kokowa. Amma sai ka ga 'yan kokowa, mutum na cikin lokaci ne shina ta kaɓaniya. Marmakin ku aje hankalin ku kwanci, abin da ka sa kanka ka nemo abu arziki ciki ne. Sai ka ga in wani abu ya samu biyayya ga shugaba, addini ya yarda da ita. Da Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzo biyayya, ai ba banza na ba. Biyayya tana sa ka samu duk abin da kake nema ga Allah. Rashin biyayya shana sawa ka rasa duk abin da kake nema wurin Allah. Kuma duka 'yan kokowa da na Tawa da na Agadas da na Difa da na Maradi da na Zandar da na Doso da na Yamai da na Tillabéri, duka 'yan kokowar Nijar, na yi wa magana saboda su, ba don kowa ba, saboda suna ɗiyana. Wurin nan da sun ka rego, ni ma na rego shi, na yi kokowa, na yi ta. Lokacin ina ta sai da yawo, babu wanda ya taɓa cin wurina. Sai da ni shekara 6 babu mai cin wurina, kuma waɗanda mun ga zamani da su da ransu. Sai da na shiga ta takobi, na shiga cikin maza, lokacin nan na an ka gwada min shekaru na, tun da kwana 2 ɗaya na taɓa yi, kwana 2 ɗaya na taɓa yi tsaye da na shiga cikin maza. Ran farko, ran ta biyu, ran na uku, ran na an ka kashe ni. Kuma daga nan ban koma cimma wurin nan ba sai da ni bari. Da ni ga an fara sare sai kur, na ce to aiki ya fara lalacewa, bari in bari. Na koma arbitre shekara 26 kenan, babu wanda ya yi na sanin kokowa da wadda ta kaso. Shi yasa duk 'yan kokowar da an Nijar, in kun ji ina kwamantar kansu ko kun ji ina yi musu wani abu na ɓaci, ɗiyana na, saboda na yi kokowa. Kan wanda ya zarge ni bisa ga wani nika so, ban san wani. Ni duk ɗan Nijar, duk wanda a ɗan Nijar, billahi lazi ni na wana. A cikin zuciyata ba ni da wani wanda ni hiso. Lalle mutum inda an ka aihe shi dole na shi gwada inda an ka aihe, amma wallahi ni duk ɗan Nijar guda na ɗaukai.
Ɗan Nijar guda na ɗaukai, sannan wanda ya ɗara ɗan Nijar wuri na gudana, wanda ke ɗauka alheri shi bani, dole sai na ambatai da sahi a ambatai da rana. Kuma wanda na sani akwai wurin da ya tare mini, yayye mini wani abin girma, dole na yan ambatai. To ina fatan 'yan kokowanmu ɗiyana, in kun ji wannan abin na yi shi saboda ku girmama sana'arku, ku bar wasa da sana'arku. Jaha gaba ɗaya ga zakuwa ta mai da niyya gare ku, ku zaka kuna wasa. To don haka ɗiyana, abin da zan gaya muku, ku bar wasa da damar da Allah ya baku. Allah ya baku dama, kuma duk waɗanga abubuwa ba su samuwa sai da ladabi da biyayya. Sai kun yi ma shugabanninku ladubba, sannan kuka samu wadda kuka so. Ku diba ku gani, shin kamar yanzu in kun ka ɗauka président na district da président na ligue da président na fédération, she idan mutum ya ci takobi, akwai kasan da kuka hisuwa ku ba su? Waɗanga dai uku suna an rayuwar kokowa dai: président na district, président na ligue, président na fédération. Uku ɗin gado suna ga tagalniya, kuma gwamnati bai biyan su. Kowa ya san district ba ta da biya, kowa ya san ligue ba ta da biya, kowa ya san fédération ƙungiya ta ba ta da biya. To she in mutum ya ci takobi, ina roƙonku don Allah, ban sani ba, tun dai muna yi ban taɓa gani ba, in akwai kuɗin da aka cewa bari a hidda ma président na fédération miliyan kaza cikin miliyan 12 da an ka samu ko 10, nawa kuka aka hidda musu? To ku ji takaniyar da suka yi tare da 'yan kokowa, ku ji takaniyar da suka yi. Amma kuma wallahi in président ya ci jaka 50 na ɗan kokowa, kowa sai ya ji an yi mai tujara. Kuma kama mana na suka yi mu samu mu cimma alherin abin da muka yi. Kuma kowa kaga ana mai kuwa cikin lokaci ne, na da lokaci ya wuce sai ka biyo ana ta wani na wancan lokacin ka ya ƙare. To saboda Allah, wanda a cikin wagga rayuwa, 'yan uwa, kuna nan kuna ta dama, kuna ta wasa da damar da Allah ya baku. Dan kokowa bakin da kaka cikin lokaci sai kai ta dibin kamar kowa ba kowa ba, kamar ɗiyan ƙannan ku kuka yi ta dibin shugabanninku. Kai mai dibin shugaba ne ƙaramin mutum, ya za a hecin muradi ne? Eh? To 'yan kokowa, wallahi ita babban rantsuwa, ku riƙe damar da Allah ya baku. Yau baka tahiya rana ɗaya ka ga shugaban ƙasa wanda kowa ga ta mashi gani. Lokacin da mun ka tahi kokowan nan, Sani Abdu ɗan na ƙone shina nan da rai ne, Karimin Muhammadu shina nan da rai ne, tare mun ka tahi can Australia, can mun ka zo kokowa, Allah ya taimake mu. Shin saboda Allah, in ba ta hanyar jirgin sama ba, in ba ta hanyar kokowa ba, in shiga jirgin sama da kaka? Tunda dai ni ban da kuɗi, ɗana bai da kuɗi, wani no bai da kuɗi. Yanzu gashi nan duk wani jami'i na ƙasar Nijar, jami'an tsaro, tsoki police, garde, douane, jandarmomi, babu wanda bai raga ma ɗan wasa. Ɗan wasa kowane iri na, jami'an tsaro suna mishi raguwa cikin ƙasa. Dalilin mina? Dalilin kokowa na. In ka ga ɗan kokowar da an ka ɗarme, to laihi ne na ɗarmai. Amma wallahi in dai da haka bisa ga raguwa, jami'an tsaro suna ma 'yan wasanni raguwa, ɗauki 'yan balo na duk wata wasa dai, babu wadda jami'an tsaro ba su raga ma kowace ƙasa. Kuma nan ga ɗan kartina gare mu na shiga laissez-passer nan na shiga kokowa, in mun zo nan Côte d'Ivoire, dalili ne duk ramashan da aka yi ba a kama mu. To sai mu gode ma Allah, wallahi mu gode ma Allah, mu gode ma shugabannin. To yara, abin da nake so in gaya muku, ku riƙe kokowan nan sana'a, kuma ku tai ku girmama kanunku cikinta.
Ku diba irin yadda ma'aikatan gwamnati ke girmama ku. Ka diba ka gani, gwamnan jiha in ana kokowan nan gaba ɗaya shi ka kashe aiki ne, aikin kwana 10 gaba ɗaya gwamnan jiha ga ɓato shi, sarki na gargajiya ga baruwa gari ne shi zaka kwanan nan 10 sai ya yi su cikin jihar da aka kokowa. Duk darajar mi ta kawo haka? Ba darajar kokowa ba? Eh? Ku diba ku gani, akwai wanda tun shugaban ƙasa shina shugaban ƙasa mutum ga son shiga ne har sai ya yi mandar da duk shi kai shi sabka bai samu incin gani ne ba. Amma ku rana ɗai ya an ka biɗi audience kin ku ga mai ƙasa sai kun gane. To ku gaya mini, in banda sana'ar kokowa, ku gaya min inda ɗan talaka zai shiga jirgin sama a tai ƙasashen Turawa da shiya ana yawo. Dalilin mi? Dalilin kokowa. Haba ɗiyana, a ce ku zaka ga kokowa ga marmakin ku kama kanunku, sai kuna nan kuna ta buru uba saboda Allah. Eh? Ni yanzu lokacin da naka kokowa, abinda na yi awa 12 cikin saman jirgi zuwa Australia, tun daga Ghana da muka tashi sai Lagos mun kai escale. Daga nan da mun ka tashi tun ƙarhe 8 na dare sai ƙarhe 9 na safe mun ka zo Switzerland saman jirgi. Daga nan mun ka yi awa 2 an ka tahe da mu Swiss, can ƙasar Australia. Can mun ka tahe, can mun ka yi wata 3, 4, sai da mun ka iya kokowar garin nan sannan an ka fara kokowa. Dalilin mi mun ka zo can? Ba dalilin kokowa ba. Ni ɗan talaka, ni yanzu na matsayina mi wace in ba kuɗi Allah ya bani ba, ni tahi Saudiya ni biya ko ni sayi wasu ƙasashen Turawa in so kaya, ina na iya ganin wannan gari?